أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan Gadon Kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na ranar Juma'a 13 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma ya zo daidai da 14 ga watan uku miladiya ta 2014, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Sannan wannan shine majalisunmu na takwas a tafsirin wannan sura. Gabanin dan uwa Malam Abdulrahman ya karanta ayoyin da zamu fassara, akwai tunatarwa ga 'yan uwa cewa yau ne za mu karɓi taimako na Sautul Haq. Saboda haka 'yan uwa sai a taimaka, Allah ta'ala ya ba da lada. Wani ya ce darasi majalisi na tara, yawa na takwas ne yawa. Bismillah Malam Abdulrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Kamar yadda Allah ta'ala a farkon sura ya yi bayanin waɗanda suke masu tsoron Allah tsantsa, sannan Allah ta'ala ya yi bayanin waɗanda suke kafirai tsantsa. Muminai Allah ta'ala ya yi bayaninsu a cikin ayoyi huɗu, sannan kafirai Allah ta'ala ya yi bayaninsu a cikin ayoyi guda biyu. To sannan waɗannan ayoyin gaba ɗaya su kuma Allah ta'ala yana magana ne akan ayoyi 13. Allah ta'ala yana magana ne akan munafukai. Ubangiji ta'ala ya tsawaita bayani akan su da bayanin sifofinsu da ɗabi'unsu da halayensu, saboda su ba a zahiri suke ba. Mumini a fili yake karara, haka nan kafiri wanda ya kafircewa Allah bai yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, shi ba a fili yake karara. Amma munafiki shi fuska biyu ce da shi, muzabzabina baina zalika la ilaha ula wa la ilaha ula. Saboda haka a ɓoye suke. Shi yasa Allah ta'ala ya tsawaita bayani a kansu domin a san ko su wane ne a kowane lokaci a kuma kowane zamani. Kamar yadda muka faɗa a darasinmu na ƙarshe a cewa munafici bai bayyana a Makka ba, saboda a wannan lokaci kafirci shi ke da ƙarfi, kafirai su ne ke da ƙarfi, suke da daula, suke da iko. Saboda haka mumini shi ɓoye kansa ma yake yi, ba buƙatar mutum ya yi munaficin ya riƙa bayyana mu imani alhalin a zuciyarsa yana ɗauke da kafirci. A wancan lokacin kafircin shi yake da ƙarfi. Saboda haka mumini a wancan lokacin ɓoye ma imaninsu suke yi. Don haka ba a samu munafukai a garin Makka ba. Sannan da aka zo Madina a wannan lokacin ma farko-farkon hijira ba a samu munafukai ba, sai bayan an yi yaƙin Badar, lokacin da Allah ta'ala ya ba wa muminai nasara da izza da ƙarfi akan waɗanda suke abokan gabansu. Allah ta'ala ya karya kadarin Ƙuraishawa da makircin da suka shirya yadda za su tumɓuke Annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa. Allah ta'ala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa nasara a yaƙin Badar. To a wannan lokaci musulunci ya ƙara ƙarfi. Wannan ta sa mutum ko dai ya bayyana zamantowarsa musulmi ne ko kuma ya zama ba musulmi ba ne, to amma ba zai samu irin tagomashi da walwala da musulmi zai samu a garin Madina ba. Wannan ta sa aka samu waɗanda suka riƙa bayyana musuluncinsu ko imaninsu a baki, amma a zuciya kuma suna ɗauke da kafirci da gaba da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka a cikin al'ansar aka samu munafukai, wato cikin mutanen Madina, afuwan, a cikin mutanen Madina aka samu munafukai, amma ba a samu munafukai a cikin almuhajirun ba, waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, saboda babu wani munaficin da zai sa ka cutar da kanka haka kawai, ka bar iyalanka, ka bar 'ya'yanka, ka bar dukiyarka, ka bar ƙasarka, kuma duk abin da kake yi bisa munafici, wannan ba zai yiwu ba, a hankali ma ba zai karɓa ba. Saboda haka muminai da suka yi hijira sadaukar da rayuwarsu suka yi da dukiyarsu da 'yancinsu da duk abin da suka mallaka suka sadaukar da shi, suka bar ƙasarsu, suka yi hijira zuwa Madina. Saboda haka babu batun a tuhumi mutum da munafici a irin wannan yanayi. Don haka a cikin mutanen Madina aka samu munafukai. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madinati maradu 'ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah ta'ala yake cewa wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun, daga waɗanda suke gefe da ku, daura da ku, wato garuruwan da suke gefen Madina akwai munafukai daga cikin mutanen da suke ƙauyawa da suke gefen Madina. Haka nan daga cikin mutanen Madina wanda suka ƙware wajen iya munafici. Saboda haka Allah ta'ala ya ambaci munafukai daga cikin mutanen Madina da kuma waɗanda suke daura da Madina, amma bai ce daga cikin mutanen Makka akwai munafukai ba. Ubangiji ta'ala ya buɗe waɗannan ayoyi Na bayanin munafikai da faɗar sa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah da ranar lahira, wa ma hum bimu'minin, alhalin kuma su ba mu'minan ba ne. Yukhadi'una Allah wal ladzina amanu, suna yaudarar Allah da waɗanda suka yi imani, wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, amma ba wani suke yaudara ba sai kawunan su, alhalin ba su san haka ba ko ba sa jin haka. Fi qulubihim marad, akwai wata cuta a cikin zuciyarsu, fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wata cutar akan cutarsu ta farko. Walahum azabun alimun bima kanu yakzibun, suna da wata azaba mai raɗaɗi, mai raɗaɗi, mai tsananin gaske saboda abin da suka kasance suna faɗa na ƙarya. Ubangiji ta'ala ya buɗe ayar da wa minan nasi, daga cikin mutane, kamar yadda muka ce daga cikin mutane, wato Ubangiji ta'ala ya ambaci wannan, bai ambaci sifar ba, sai kawai ce daga cikin mutane. Muttaqun an faɗe su da sifarsu, hudan lil muttaqin. Kafirai an faɗe su da sifarsu, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim. Amma munafikai sai aka ce wa minan nasi, saboda su a cikin rububi suke, a ɓoye suke, ba a bayyane suke ba. Kuma Allah ta'ala ya faɗa haka domin kasancewa waɗannan mutane a cikin ku suke, ba wasu ba ne waɗanda suke daga wani daga waje, a cikin ku suke, cikin mutane suke, ba kuma aljannu ba ne, ba wasu halittu ba ne daban Allah yayi, a cikin mutane ake samun su. Man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, ko da zai ce mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar lahira. Anan suka ce mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar lahira, amma ba su ce mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Sun fake da ambatan imani da Allah da ambatan imani da ranar lahira, amma sun ƙi faɗar mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba wai dan suna wato ƙudurce cewa imani da Allah yana hukunta imani da manzon Allah ba ne, a'a, kawai dai su ba za su iya furta ma cewa sun yi imani da manzon Allah din ba. Saboda ba za su, wato bakinsu ba zai iya, zuciyarsu ba za ta iya yarje musu har su faɗi haka ba. Saboda haka sai suka takaita akan imani da Allah da ranar lahira. Allah ta'ala ce wa ma hum bi mu'minin, amma ba mu'minan ba ne. Wannan magana ce kawai da fatar baki suke faɗarta, amma bata je har zuci ba, zuciyarsu ba haka ba ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, idza ja'aka almunafiquna qalu inna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah ta'ala ce idza ja'aka almunafiqun, idan munafiqai suka zo maka, qalu suka ce nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida, mun amince, mun yarda cewa lalle kai manzon Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah ya san kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, amma Allah ta'ala ya shaida cewa munafikai ƙarya suke. Saboda haka wannan magana ce suka faɗe ta da baki kawai, amma a cikin zuciyarsu babu wannan. Amanna billahi wa bil yawmil akhir, amma a haƙiƙanin al'amari wa ma hum bimu'minina, su ba mu'minai ba ne. Wannan yake nuna cewa imani ba da baki kawai ake faɗarsa ba, baya taƙaita akan abin da zaka faɗa da baki, sai abin da ka faɗa da baki ya dace da zuciyarka, sannan kuma sai gaɓoɓinka sun fassara abin da yake cikin zuciyarka a aikace, sannan mutum yake tabbata mumini. Da mutum zai faɗa da baki amma a cikin zuciyarsa yana ƙaryatawa, to wannan ba mumini ba ne, wannan bai zama mumini ba. Haka nan da a ce zai kudirce da zuciya kawai amma ya ƙi yarda ya faɗa da baki, to wannan shi ma bai zama mumini ba. Sannan ko da zai faɗa da baki a zuciya ya kudirce amma ya ƙi aiki da abin da imanin yake hukuntawa, ya kasance a rayuwarsa dukkan abubuwan da Allah ta'ala ya shar'anta wa mumini ya yi na wajibai ko ya bari na haramun, shi baya aikata wajibin kuma baya barin haramun. To wannan ko da ya ce shi mumini ne, aikinsa yana nuna cewa shi ba mumini ɗin ba ne. Saboda haka dole sai an samu firici na baki, an samu ƙuduri na zuciya, sannan an samu aiki na gaba, sannan imani yake tabbata. Idan ba a samu waɗannan ba, to imani akwai alamar cewa imani bai samu ba. Shi yasa Allah ta'ala sai ya ƙaryata su, ya ce wa ma hum bi mu'minin, wa ma hum bi mu'minin, su ɗin nan ba mu'minai ba ne. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudarar Allah, suna yaudarar waɗanda suka yi imani. Ta yaya suke yaudarar Allah? Yaudara shine mutum ya riƙa nuna abin da yake a zahiri kamar amfani ne gare ka, amma a baɗini kuma cutar da kai zai yi.
A zahiri kamar maslaha ce gare ka, amma a baɗini mafsada ce, a haƙiƙanin al'amari mafsada ce. Kuma yana yin haka a zaton shi cewa kai baka gane ba. Wanda ita ce ake kira mukhada'a, shi da ake kira khuda'a, yaudara. Wato ya riƙa yi tare da jin cewa baka san abin da yake yi ba. Don haka kamar abin da yake yi ɗin nan, kai a tsammaninka yana yi ne saboda maslaharka, amma alal haƙiƙa shi yana yi ne don ya cutar da kai, kuma a ransa yana ɗaukan cewa baka sani ba. To wannan ita ce mukhada'a, shi ita ce yaudara. Saboda haka a zahiri suna nuna imaninsu da Allah, suna nuna imaninsu da ranar lahira, amma a cikin zuciyarsu suna wato abin sun ƙudurce kafirci, sun ɓoye kafirci a cikin zuciyarsu, a zatansu cewa wannan zai sa su yaudari Allah da wannan, kuma cewa wannan zai amfane su a gurin Allah, kuma Allah ta'ala ba zai gano haƙiƙanin abin da suke wato ƙudurcewa a cikin zuciyarsu ba ko suke ɓoyewa a cikin zuciyarsu. A tsammaninsu Allah ba zai gane wannan ba, kamar yadda Allah ta'ala yake gaya mana cewa a ranar gobe kiyama ma za su yi irin wannan. Yau ma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay ala innahum humul kadhibun. Allah ta'ala ya ce ranar da Allah zai tashe su gaba ɗaya a ranar gobe kiyama, sai su riƙa rantse masa cewa su mu'minai ne. Fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, wato a irin da nan a yadda a nan a duniya suke ce muku amanna billahi wa bil yawmil akhir, in sun gamu da ku za su ce mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar lahira, mu ma aqidan mu ɗaya da ku, ba mu da bambanci da ku, abinda kuka yarda da shi shi muka yarda da shi. Suna zaton cewa wannan suna yaudarar ku da wannan. To in aka tashi a ranar gobe kiyama ma za su yi zaton cewa irin wannan salon zai amfane su tsakaninsu da Ubangiji. Saboda haka sai su riƙa rantsewa Allah, fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, su riƙa rantsewa Allah kamar yadda a nan duniya suke muku, wato tsammanin su yadda suka yi muku a nan duniya, to a can ma lahira za su iya yi wa Allah haka. Wa yahsabuna annahum ala shay, tsammanin su cewa wannan zai taimake su ko zai zama suna kan wani abun da zai amfane su. Allah ta'ala ce ala innahum humul kadhibun, tabbas waɗannan su ne maƙaryata. Shi yasa Ubangiji ta'ala nuna musu cewa wannan abin da suke zata yaudarar kansu kawai suke yi, amma Allah ta'ala wanda yake alimun ne bi zati sudur, ya san abin da zukata suka kullata. Ya za a yi ka iya ɓoye masa abin da yake cikin ranka, ka faɗi wani abu daban ka zaci cewa wai kana yaudarar Allah. Shi yasa Allah ce wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, amma ba kowa suke yaudara ba face kansu, wato kansu kaɗai suke yaudara da wannan aikin nasu, amma ba sa jin haka. Ash-shu'ur adaqqu min al-ilm, sai sha'ara, ka riƙa jin abu a ranka. Shi shu'ur galibi yana kasancewa ne ga abin da yake a ɓoye, ba kasafai akan wato hango shi ba ko a hararo shi sai ba an yi zurfan tunani. Saɓanin al'ilmu, al'ilmu wannan kana iya karanta mutum nan take gane, amma ash-shu'ur yana buƙatar ka yi ta'ammuli, ka tsaya ka yi tunani. To wannan yana nuna kalmar wa ma yash'urun a nan tana nuna isasshiyar wato wauta da suke tattare da ita. Mutum yana cutar da kansa amma baya ji a jikinsa cewa yana cutuwa. Kaga kalmar wa ma yash'urun a nan tafi a ce wa ma ya'lamun, saboda al'ilmu wannan abu ne wanda yake a zahiri zaka gan shi, amma ash-shu'ur wani abu ne a cikin rai. Saboda haka suna cutar da kansu amma ba sa ji a jikinsu ma cewa suna cutar da kansu. Kaga wannan yana nuna cewa munafukai suna tattare da sifa ta wauta, sifa ta gabawa, sifa ce ta wauta. Su wawaye ne, ba su san abin da suke yi ba. Dan da sun san abin da suke ya kamata su fahimci cewa abin da suke yi kansu suke cutarwa ba Allah ba. Ta yaya za a yi ka ɓoye wa Allah abin da yake cikin zuciyarka bayan shi ne ya san, shi ya halicce ka, shi ya san abin da duk zuciyarka take saƙawa. Walaƙad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Saboda haka Ubangiji ta'ala shi ya halicce ka, shi ya san abin da zuciyarka take saƙawa. To ya za a yi wanda ya halitta kuma ya san abin da zuciyar mutum take saƙawa a ce za a yaudare shi ta hanyar a ɓoye masa wani abu a cikin rai a cewa wannan zai amfani ranar gobe kiyama? Kaga mutumin da zai yi wannan babu shakka ya kai matuƙa wajen wauta da rashin hankali. Shi yasa Allah ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba kowa suke cuta ba sai kansu, wa ma yash'urun, amma ba sa jin haka a jikinsu ma cewa suna cutar da kansu. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum.
Allah ce munafikai suna yaudarar Allah alhalin shine yake yaudarar su, wato shi yake mayar musu da sakamakon yaudarar su ta hanyar yayi musu talala, ya bar su akan abin da suke kai ba tare da ya saukar musu da azabarsa ta gaggawa ba. Wannan ya sa su riƙa ganin cewa kamar Allah ta'ala ma ya yarda da abin da suke yi, shi ya sa ma bai saukar musu azaba da wuri-wuri ba. Dan da a ce wato ainihin Allah ya ga dama zai iya nuna musu ƙaryarsu a nan duniya, tun daga nan duniya su gane cewa Allah ya fahimci cewa maƙaryata ne. To amma sai Allah ya ƙyale su, sai ya musu talala. To wannan talalar da ya musu, abubuwan da suke samu na tagomashi na ainihin ganima ko ni'ima ko zamantakewa mai kyau da muminai, sai yasa suke ganin cewa to yaudarar su ta yi nasara. Wanda yasa suke yaudarar su ta yi nasara. Ubangiji kuma ya bar wannan ne shi ma dan ya zama sakamako a kansu, shine wa huwa khadi'uhum. Ubangiji yana musu irin yaudarar da su suke zaton suna yi wa Allah, Ubangiji yana mayar musu da wannan. Ibnu Abi Hatim ya fitar da asar daga Ibnu Jurayj, Abdul Malik Ibnu Abdul Aziz Ibnu Jurayj, yake cewa yukhadi'una Allah ma'anahu yuzhiruna la ilaha illallah, suna bayyana la ilaha illallah, yuriduna an yuhrizu bidhalika dima'ahum wa amwalahum wa fi anfusihim ghayru dhalika. Za su faɗi la ilaha illallah da niyyar su tsare jininsu da wannan, wato ko da yaƙi ya ɓarke tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, su ya kasance sun tsare kawunansu, ko da kuwa suna da haɗin baki da abokan gaba na musulmi, to ba za a taɓa su ba, don za a yi san cewa su ma musulmi ne, don suna cewa la ilaha illallah. Su tsare dukiyoyinsu ba za su zama ganima ba. Wa fi anfusihim ghairu zalika, amma a cikin zukatansu wani abu ne daban. Qatada Ibnu Da'amatu Sadusi, kamar yadda yake cikin tafsirin Ibnu Abi Hatim, shi ma da kyakkyawar salsala ko da sanadi sahihi, yana cewa na'atul munafiqi inda kathir khana'ul akhlaq yusaddiqu bi lisanihi wa yunkiru bi qalbihi wa yukhalifu bi 'amalihi, yusbihu ala halin wa yumsi ala ghayrihi wa yumsi ala halin wa yusbihu ala ghayrihi wa yatakaffa'u takaffu'a as-safinati kullama habbat rihun habba ma'aha. Yake cewa ɗabi'a ko sifa ta munafiki, khana'ul akhlaq, mai ɗabi'u ne marasa kyau, ɗabi'unsa har kullum cike suke da yaudara da dungu da rashin gaskiya. Yusaddiqu bi lisanihi, zai riƙa faɗar gaskiya da harshensa, zai iya cewa la ilaha illallah, zai iya faɗar kowace irin kalma ta gaskiya da bakinsa, amma wa yunkiru bi qalbihi, a zuciyarsa kuma yana ƙaryata abin da yake faɗa da harshensa. Wa yukhalifu bi amalihi, aikinsa ma kuma yana sabawa abin da bakinsa yake faɗa. Yusbihu ala halin wa yumsi ala hal, yau ka gan shi a wani yanayi da safe, kafin yamma kuma ya canza ya zama wani abu daban. Wa yumsi ala halin wa yusbihu ala ghairihi, da yamma ka gan shi a bisa wani yanayi, a bisa wani hali, sannan kuma kashe gari sai kaga ya canza, ya birkice, ya zama wani abu daban. Wato yana kakkadawa kamar da iska take kada jirgin ruwa, kullama habbat rihun habba ma'aha, duk sanda iska ta kada shi ma zai kada, duk wata guguwa da ta zo sai kaga cewa ta tafi da shi. Allah ta'ala ce fi qulubihim marad, akwai wata cuta a cikin zukatansu. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wata cutar, walahum azabun alimun bima kanu yakdhibun, suna da wata azaba mai raɗaɗi saboda abin da suke faɗa na ƙarya. Abin da ake nufi da cuta a nan, ana nufin cuta ta shakka da shubha da munafici, domin zuciya takan kamu da cututtuka iri biyu wanda zai sa zuciyar ta lalace, ta zama zuciya ce mara lafiya, wataƙila ma rashin lafiyar ta kai ga mutuwarta. Cuta iri biyu ce take kama zuciya, akwai maradu shubuhat, akwai kuma maradu shahawat. Akwai maradu shubuhat, cuta na shubuha, cuta ta shubuha, akwai kuma cuta ta sha'awa. Cuta ta shubuha ita ce cuta irin ta kafirci, ta munafici, ta shakka, ta bida'a, duk waɗannan maradu shubuhat ne, cututtuka ne na shubuha waɗanda za su shiga cikin zuciyar bawa su dagula masa lissafi. Saboda haka maimakon imani sai ya zama rungumi kafirci, maimakon ikhlasi sai rungumi munafici, maimakon sunna sai rungumi bid'a. To wannan duk cuta ce ta shubha da take iya kama zuciya ta kuma raba zuciya da lafiyarta, wataƙila ma ta kai zuciya zuwa ga mutuwarta. Sannan akwai maradu shahawat, Maradu shahawat shine cuta ta sha'awa, wanda sha'awa ce za ta sa mutum san dukiya ko san mulki ko san mace ko wani abu irin wannan, ya ja shi zuwa ga abin da Allah ta'ala ya haramta na ma'asi, na alfasha ko zina da sauransu. Wanda ana kiran shi maradu shahawat, shine Allah ta'ala ya faɗa inda yake cewa fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Fala takhda'na bil qawli, kada ku riƙa karere magana ku ku mata, kuna fiffike magana ku, kuna rangwada. Fayatma allazi fi qalbihi marad, sai wanda yake da cuta a cikin zuciyarsa ya sa rai. Cuta ta zuciya ana nufin maradu shahawat, ba maradu shubuhat ba. To maradu shubuhat yafi maradu shahawat, wato cuta ta shubha ta fi ta sha'awa muni, domin ita cuta ta shubha tana kaiwa ga mutum ma ya gaba ɗaya tuɓe rigar musuluncin gaba ɗaya ya jefar, wal iyazu billah. Don haka babu wanda zai samu kuɓuta a ranar gobe kiyama ya samu gidan aljanna sai wanda ya je wa Allah ta'ala da lafiyayyar zuciya wacce babu maradu shubuhat, babu maradu shahawat. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Alqalbu salim shine lafiyayyar zuciya wacce ta kuɓuta daga dukkan wata cuta ta sha'awa, ta kuɓuta daga cuta ta shubha. Ibn Jarir a cikin littafin tafsirinsa ya fitar da asari da kyakkyawan sanadi daga wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar Ibnu Abbas, kamar Ibnu Mas'ud da wasu daga cikin sahabbai, suka ce fi qulubihim marad, akwai cuta a cikin zukatansu. Suka ce shakkun, ana nufin cuta ta shakka, cuta ta tantama, ta kai kawo, shin abin nan kuwa da gaske ne? Shin musuluncin ma gaskiya ne? Shin aljannar ma gaskiya ce? Shin abin da ake faɗa mana ɗin ma gaskiya ne? Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wata cutar. Wannan shine tafsirin da wasu sahabbai suka yi wa ayar, ko kuma faɗar wato cuta da Allah ta'ala ya ambata a cikin ayar cewa cuta ce ta shakka, kaga ita ce cuta ta shubha. Shine tafsirin Mujahid da Ikrima da Al-Hasan al-Basri da Abu al-Aliya da Ar-Rabi ibn Anas da Qatada da wasu daga cikin tabi'ai. Ikrima da Tawus daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas sun fassara marad a nan da cewa riya, akwai cuta ta riya a cikin zukatansu. Munafikai akwai cuta ta riya a tattare da su. Idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Kaga yura'una an-nas, komai za su yi sai dai su yi dan a gani kawai, a ce ana tare da su. Saka ko sallah ce da ake yau da kullun ba sa yin ta dan Allah, sai dai su yi ta dan mutane su gani. Saboda haka duk wannan yana daga cikin wani ɓangare ne na cutar da take cikin zuciyarsu. Saboda haka idan wasu malamai suka ci cutar da ake nufi riya, to sun faɗi wani ɓangare ne na cutar shubuha da take cikin zuciyarsu. Don haka akwai cuta ta riya. Shi yasa Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam yake cewa fi qulubihim marad, da kwai cuta a cikin zuciyarsu, ya ce maradun fid din wa laysa maradan fil ajsad. Cuta ce da take shafar addinin su, ba cuta ce da take shafar gangar jikinsu ba. Yace wa humul munafiqun, su ne munafikai. Wal marad, cutar da ake nufi kuma, ya ce ashakku allazi dakhalahum fil islam, wato shakkar da suke yi dangane da musulunci, suna shakkar abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake karanta musu na alqur'ani. Duk sanda wata aya ta saukar alqur'ani za su kafirce, za su yi bori, za su ainihin bujire mata. To wannan ya ƙara musu abin da suke tattare da shi na shakka. Shi yasa Allah ta'ala ce fazadahumullahu marada. Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ya ce fazadahumullahu rijsa, sai Allah ya ƙara musu ƙazanta ta kafirci. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Allah ce da dama daga cikin su abin da Allah ta'ala ya saukar maka daga ubangijinka, abin da aka saukar maka daga ubangijinka yana ƙara musu ɗuguyani, wato yana ƙara musu ɗagawa da wuce iyaka da shishigi da kafirci. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fa ammal ladzina amanu fazadatuhum imana wa ammal ladzina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu hum kafirun. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Idan aka saukar da wata sura daga cikin su wani zai ce wane ne daga cikin ku wannan sura ta ƙara masa imani? Fa ammal ladzina fi qulubihim, fa ammal ladzina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun.
Waɗanda suke muminai sai wannan ayar ko wannan sura ta ƙara musu imani, suka tafi suna ta farin ciki da abin da suka ji na hukunce-hukuncen Allah ko shari'ar Allah. Wa amma allazina fi qulubihim marad fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu hum kafirun. Amma waɗanda suke da cuta ta shakka, cuta ta shubha a cikin zuciyarsu, sai wannan sura da Allah ta'ala ya saukar maka sai ta ƙara musu cuta, saboda haka suka tafi wa matu hum kafirun, suka mutu suna kafirai. Saboda haka wannan shine aljaza'u min jinsil amal, irin aikin da suka yi ko suka jawo kansu irin sakamakon da za su gani kenan. A nan ba a cewa Allah ta'ala ya yi musu abin da ba haka ya kamata ya musu ba, a'a, su suka saya wa kansu wannan. Yayin da suka zaɓi cuta, shikenan sai Allah ya ta ƙara musu wannan cuta ɗin, saboda aljaza'u min jinsil amal, irin aikin mutum irin sakamakon da zai gani. Sakamakon sun zaɓi cutar, shi yasa Allah ta'ala ya ta ƙara musu cutar. Kaga ai waɗanda suka zaɓi shiriya su kuma Allah ya ta ƙara musu shiriya. Wallazina hatadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Waɗanda suka shiriya Allah ya ƙara musu shiriya. Saboda haka ashe kaga mutum shi yake shata wa kansa irin abin da yake buƙata. In yana buƙatar shiriya sai Allah ya ƙara masa shiriya, in kuma cutar yake so sai Ubangiji ta'ala ya ƙara masa. Abin da ya sa munaficinsu ya zama na ya jawo musu cutarsu ta yi ta ƙaruwa, ta yi ta ƙaruwa, halayensu suka yi ta munana, ɗabi'un suka yi ta lalacewa, kullum suka zama su ne mayaudara, su ne mayaudara, su ne maha'inta, su ne maciya amana, su ne masu dungu, su ne masu kitififi da makirci. Mai yasa? Saboda shi munafici har kullum shine mutum ya riƙa ɓoye cutar da take cikin zuciyarsa, baya bayyana ta. Saboda haka ɓoye take, ba a sarari take ba, ballantana masu nasiha su yi nasiha, ballantana masu tarbiya su ba da tarbiya. Saboda haka ballantana masu faɗar gaskiya su faɗa musu gaskiya. Kullum sun ɓoye abin a cikin zuciyarsu. To wannan ka kwatanta shi da marar lafiyar da ya riƙa ɓoye cutarsa ga likita. Saboda haka ya ɓoye wa likita cutarsa, ya ƙi yadda likita ya san irin abin da yake damunsa, ya ƙi yadda ma ya je ga likitan ya yi bayanin abin da yake tare da shi. Kaga wannan cutar za ta yi ta ƙaruwa, ta yi ta ƙaruwa, ta yi ta cinye shi har ƙarshe ta kai shi ga halaka. To haka munafiki yake, ya ɓoye munaficinsa a zuciyarsa, baya son kowa ya san ma yana tare da wata cuta. Don haka sai cutar ta yi ta kankama, tana ta hauhawa, tana ta ƙaruwa, tana ta haɓaka har ta kai ga mai ita ya halaka. Allah ce bima kanu fi qulubihim marad fazadahum Allahu maradan wa lahum azabun alimun bima kanu yakzibun. Allah ce wa lahum azabun alimun bima kanu yakzibun. Suna da wata azaba mai radadi, wata azaba mai tsanani, bima kanu yakzibuna, saboda abin da suka kasance suna faɗa na ƙarya. Abinda suke faɗa na ƙarya shine abin da za su ce mu'minai amanna, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. To wannan faɗar mun yi imani da Allah da ranar lahira ai ƙarya ce, ba gaskiya suka faɗa ba. To wannan rashin wato gaskiyar da suke tattare da ita ta sa Allah ta'ala ya yi musu tanadin azaba mai raɗaɗi. Don haka wannan yana nuna cewa Allah ta'ala baya yi wa wani azaba sai idan ya kasance mai laifi ne. Allah baya yin azaba bila zam, haka nan kawai ya yi wa mutum azaba ba tare da ya zunubi ba. Wannan ba aikin Allah ba ne, saboda aikin Allah cike yake da adalci. Don haka Ubangiji a nan sai ya faɗi dalilin da yasa suka cancanci azaba mai tsanani, sai ya ce bima kanu yakzibun. Akwai qira'an Nafi' da Ibnu Kathir da Abi Amr da Ibnu Amir da Yaqub wanda suke cewa bima kanu yukazzibun, bima kanu yukazzibun. Kaga bima kanu yukazzibun da abin da suka kasance suna ƙaryatawa. Akwai bima kanu yakzibuna da abin da suka kasance suna faɗa na ƙarya. Saboda haka munafiki ya haɗa ɗabi'a ta da kuma ƙaryatawa. In zai yi magana bai faɗi ƙarya, in kuma an faɗi gaskiya zai ƙaryata ta. Saboda haka ya su kazaba ne, sannan kuma mukazzibuna ne, suna ƙaryatawa, suna ƙarya kuma suna ƙaryatawa. Kaga wannan yana nuna cewa sun haɗa sifofi waɗanda suke biyu munana. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa ma kaga ashe munafiki ma har ma yafi wato yafi kafiri lalacewar zuciya, zuciyarsa hatta ta kafirin da yake mai bayyana kafirci ne. Saboda Allah ta'ala yana faɗa dangane da kafirai, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Su kafirai abin nan kufrul juhud ne wal istikbar, suna kafirci ne na juhud, kafirci ne na jayayya da girman kai kawai.
Amma sun san cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa gaskiya ne, ba sa ƙaryata shi akan wannan. Shine abin da Allah ta'ala yake faɗa a nan, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Mun san cewa abin da suke faɗa yana bakanta maka. To amma kuma ba ƙaryatawa suke yi ba, sai dai kawai suna jayayya ne da ayoyin Allah. Saboda haka ba wai ƙaryata ka suke yi ba, jayayya suke da ayoyin Allah. Amma a waɗannan munafukai sai Allah ta'ala ce bima kanu yukazzibun, saboda abin da suka kasance suna yi da ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wanda ita ce sifar su da Allah ta'ala ya faɗa. Wannan sifa ce wacce take ba za ta bayyana ba idan ba Allah ne ta'ala ya bayyana mutum ba, ya ce gashi tunda abu ne a cikin zuciya. Dan kaga mutum yana sallah yana kalmar la ilaha, ba za ka iya fitar da shi daga musulunci ba a zahiri. Wani abu ne wanda Allah ta'ala shi ya san abin da yake cikin zuciyar mutum. To amma alamar da za a gane shi shi ne ya kasance aikinsa yana sabawa maganarsa. In ya zo cikin ku zai faɗi maganganu masu daɗi da za su birge ku, amma kuma a gefe zai yi ta yadda zai yi ya ga cewa ya rusa musulunci ɗin, zai yi ta yin yadda zai ga ya ga cewa ya cutar da musulmi. To kaga wannan yana nuna cewa yana cikin waɗancan mutane. A zahiri gashi yana bayyana imaninsa ko yana bayyana musuluncinsa, amma kuma a ɓoye yana ƙulle-ƙulle yadda zai ga ƙarshen musulunci da musulmi. To wannan alama ce da za ta bayyana shi. Malamai na tafsiri sun kawo maganar cewa meye hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya san waɗannan munafukan da suke gefe da shi, wanda suke tare da shi, kuma kullum suna shiga cikin abokan gabansa suna ta kulle-kullen yadda za a halaka shi, shi da musulmi, shi da sauran muminai, amma kuma ya ƙyale su bai musu komai ba, tare da cewa ga kullum ƙoƙari suke su ga sun haifar da wata fitina, sun haifar da wani tashin hankalin da za a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama, a kashe sahabbansa. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗau wani mataki a kansu ba. To shine malamai suka faɗi ansoshi daban-daban. Daga cikin irin ansoshin da malamai suka faɗa akwai wani hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, yake cewa kunna fi ghazatin, mun fita wani yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa kasa'a rajulun min al-muhajirin rajulan min al-ansar. Sai wani daga cikin muhajirun, wani daga cikin mutanen Makka, sai ya daki wani daga cikin mutanen Madina ta baya. Faqala al-ansari ya lal ansar, sai wannan mutumin Madina da aka daka da mutumin Makka ya daka, sai ya kirawo jama'ar sai ya ce ya jama'ar ansar, wato ku taho ku taimaka mun. Wa qala al-muhajiri, shi ma wannan muhajiri sai yayi kururuwa ya ce ya lal muhajirin, ya jama'ar muhajirin, ku taho ni ma ku taimaka mun. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji wannan kururuwa. Fa qala ma balu da'wal jahiliya, me ya jawo kuma a riƙa da'awa irin ta jahiliya? Qalu ya rasulullah kasa'a rajulun min al-muhajirin rajulan min al-ansar. Ya rasulullah, ai wani ne daga cikin muhajirun ya daki wani daga cikin al-ansar ta baya. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'uha fa innaha muntina, ku bar wannan ɗabi'a ko ku bar wannan kabilanci, domin abu ne mai ɗoyi, abu ne mai wari, bai kamata a same shi cikin al'umma mai tsarki irin ku ba. Fasami abi zalika Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shugaban munafikai, wanda muka ce a san shugabanci ne ya jefa shi cikin harkar munafici, domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin hijirarsa ya kasance ana tsammanin shi ne za a ba wa shugabancin Madina gaba ɗaya. Al-Ausu wal Khazraj duk da cewa suna rigima, amma sun yi ittifaki akan za su shugabantar da shi. To ana shirye-shiryen yadda za a yi bikin naɗa shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Shikenan sai aka watse aka bar shi, aka koma gindin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga ranar sai ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a zuciya. Saboda haka sai ya kullace shi, dan haka baya son Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya son zaman sa a Madina, yana ta kulle-kullen yadda zai ga ya kawo ƙarshen zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. To da ya ji labarin abin da ya faru, al-muhajiri ya doki al-ansari, sai yake cewa fa'aluha, haka suka yi mana, haka suka yi mana, domin irin waɗannan daman yas'aduna fil ma'il akir, daman kullun so suke su ga wata wani dan birbishin fitina ya dan kunno kai, su kuma su watsa masa fetur, su hura masa wuta da za ta haɓaka, su kuma a nan ne suke tsammanin za su samu nasara. Sai ya ce fa'aluha, haka kuma suka yi. Amma wallahi la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'azzu minha al-adhal. Ce to wallahi in muka koma Madina Sai babban mutum ya fidda ƙaramin mutum, ko sai babban mutum ya fidda ƙasƙantaccen mutum. Babban mutum yana nufin shi, annabi kuma yake nufi da ƙasƙantacce. Allah ya ƙara ƙasƙanta shi. To da ya irin wannan bakar magana ga annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wani alwashi da ya sha cewa in aka koma Madina sai ya kori annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wanda suka fito cirani. To shine sai Sayyidina Umar da ya ji wannan magana sai ya ce, ya Rasulullahi, da'ni adrib unuqa hadha almunafiq. Ya Rasulullahi, kale ne in tsinke masa kai. Saboda ba sa yin abu haka kawai, domin ita shari'a ba a hannun mutane take ba. Kowa in ya ga wani abin da ba daidai ba kawai ya je zartar. Dole sai shugaba shine zai iya faɗar cewa eh, wani ya cancanci hukunci iri kaza. Don haka bai tashi ya je ya tsinke masa kai ba sai da ya ce, ya Rasulullah, a ƙyale ni, ba a bani izini. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da'ahu la yatahaddathu an-nas anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Ce a ka ƙyale shi, ka ƙyale shi, kar ka taba shi, mutane su ji su ta yada labarin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana kashe sahabbansa. Saboda shi a zahiri ana ganin shi kamar sahabi ne, tunda da shi ake komai, gashi ma an fito gazuwa, an fito yaƙi, jihadi tare da shi. Don haka babu wanda zai gano shi daga nesa ya ce baya cikin manyan sahabbai. Ba wanda ba zai ci haka ba, saboda kullum dattijo ne, ba yaro ba ne mai ƙananan shekaru, dattijo ne. Yana zaune da shi ake sallah, da shi ake komai. To waɗanda suke gefe da wanda ba su shiga musulunci ba da ma ƙauyawan da suka shiga musulunci sun amma suna zama can waje, to in suka ji cewa an kashe Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, abin da za su ɗauka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kashe sahabbai. Haka za a ba da labari, annabi yana kashe sahabbai. Kun ga yadda jita-jita take yaɗuwa kuma ta canza ma kama cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. A ce Muhammad yaqtulu, kaga yaqtulu ba qatala ba, yaqtulu yana kashewa, ma'ana ba wani abu ne da ya sau ɗaya ko a'a, yana ta kakkashe sahabbansa. Sannan kuma ba a ce ya kashe Ubay ibn Ubay, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba, ce za ashabahu, sahabbai, kaga ya kashe da yawa kenan, ba ma ɗaya ba. To sai a riƙa yin amfani da wannan ana tsoratar da mutane kar su shiga musulunci. Ce to kun ga musuluncin fa yadda yake, in kuka shiga kashe ku zai, gashi aiwa ya kashe, yana ta kashe sahabbansa. To sai annabi sallallahu saboda daf'ul al-mafsadatul kubra bil mafsadati sughra. A har kullum musulunci haka yake, idan aka samu wata barna aka kuma ga wata barnar, sai aka auna su aka ga wannan barnar in aka ce za a kawar da wannan barnar karama, to za ta haifar da wata barnar da tafi ta girma. To a musulunci sai a haƙura a ƙyale wannan barnar karama, saboda kada a je garin kawar da wannan barnar karama kuma a haifar da wata barnar da tafi ta girma. Wannan shine muwazana bainal masalih wal mafasid wa bainal mafasid anfusi. Ita kanta mafsadar ana auna ta, ita kanta mafsadar ana auna ta. In aka ga mafsada karama akwai tafi ta girma, kawar da karamar zai jawo wata wadda ta fita, to sai a haƙura da ita. Kaga zaman Abdullahi ibn Ubay ibn Salul a cikin mujtama na Madina, mujtama wanda ake tarbiyyarsa a lokacin ake ƙoƙarin a taso da shi, a bashi wata tarbiyya ta musamman, domin shi zai ɗauki abin nan ɗigimin renon al'umma duka duniya gaba ɗaya. A ce a bar shi a ciki yana taɓarna irin wannan, mafsada ce, domin zai ta jawo fitintunu da rigingimu, watakila ma ya jawo a yi kashe-kashe. To amma kuma taɓa shi a wannan lokaci zai iya haifar da mafsadar da tafi wannan girma. Ita ce mafsadar a hana kuma mutane su shiga musuluncin gaba ɗaya ma. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar shi. To malamai suka ce wannan yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale shi. Imam Malik yana cewa abin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba su ba saboda li'anna al-qadi la yahkumu bi ilmihi. Alƙali baya yanke hukunci da abin da ya sani shi sai bisa shaidu. Wato dan alƙali ya ga sanda wani ya ɗau kuɗi ya yi sata, to baya cewa ai na ganka saboda haka hukuncin saka za a je a yi maka kaza. Wannan a ka'idar musulunci ilimin alƙali baya zama dalilin da zai sa yanke hukunci. Zai bi a process ɗin da ake bi, hanyoyin da ake bi a tabbatarwa da mai laifi laifi. Shi ɗaya ne daga cikin musulmi, don haka in ya ce na gani, wannan shaida ce kawai ya bayar. Saboda haka shaida shi shi kaɗai ba za ta karɓo, sai an samu wani tare da shi, ko da shi ne alƙali. Saboda haka alƙali baya hukunci da iliminsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san wasu daga cikin ayan ɗinsa. Allah ta'ala ya sanar da shi wasu daga cikin munafikai. To wannan ilimin sa ne shi, sanin sa ne shi.
A matsayinsa na shugaba kuma alkali ba zai aiki da wannan bai yanke musu hukunci ce aje a musu kaza. Dole ne sai an bi hanyoyin da shari'a ta ajiye kafin a yanke hukunci. Maliku ya ce saboda wannan ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa su ba. Saboda haka a ka'ida ta shari'a ba a yanke alkali baya yanke hukunci da iliminsa shi, ko da ya san wane da wane sun zo shari'a a gabansa ya tabbata wane ɗin can bara gaskiya ne, to a shari'ance ba zai iya cewa kawai ya ba shi rashin gaskiya ba dan ya riga ya san shi ba shi da gaskiya. A dole sai ya bi matakan shari'a. Watakila ma shi wanda yake ganin ba shi da gaskiya din, matakan shari'a su nuna cewa shine mai gaskiya, yana ji yana gani haka zai kale su. Lokacin da aka yi li'an tsakanin Hilal ibn Umayya da matarsa, ayar li'ani ta sauka, dukkaninsu suka zo suka yi rantsuwa gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi cewa wallahu ya'lamu anna ahadakuma kadhib, Allah ya san ɗayan ku dai ƙarya yake, bai yiwa duk ku zama masu gaskiya. Sannan ce la sabila laka ilaiha. Ƙarshe dai wanda aka jefe ta da shi ya kasance yaron da aka haifa ya yi kama da wanda aka jefe ta da shi ɗin, kamar a tsaga kara. To amma nan bai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a kamo ta munafaka ta yi mana ƙarya ba. A'a, aka shari'a ta tsara, an bi dokokin da shari'a ta ce shikenan sai dai ka haƙura. To Maliku ya ce saboda wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aiki da iliminsa ba, ya yanke musu hukunci. A Imamu Shafi'i yana cewa saboda abinda suka bayyana na musulunci, abinda suka bayyana na musulunci ya ba su kariya. Don haka a dama Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah ta'ala. To tunda har sun faɗi la ilaha illallah din, kuma a zahiri ba a ga wani abu da ya karya la ilaha illallah din ba, to shikenan wannan sai ya tsare su koda ko a cikin zuciyarsu akwai munafici. Saboda haka hukunce-hukuncen musulunci a zahiri shi zai gudana a kansu, ko da kuwa a lahira wannan ba zai amfane su ba. Shi yasa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul duk irin abin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda labari ya zo kunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wasu abubuwan da ya zo ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, an zo an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ji da kunnansa. Kamar wannan kissar kaga Zaid ibn Arqam shi ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faɗa, ga abin da ya faɗa. Amma da ya zo sai ya rantsuwa ya karyata, ya ce shi bai faɗa ba, shari'a ake masa. Alƙur'ani ya sauka ya tabbatar da abin da ya faɗa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa shi ba, ya ƙyale shi. So haka wannan koda ba zai amfane su a duniya ba, a lahira ba zai amfane su a duniya. Shi yasa lokacin da ya rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je masa sallah, har ma ɗansa ya zo ya roki Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya bada tufarsa a yi masa likkafani. Annabi ya bada tufarsa, aka sa shi a cikin likkafani, ya sa shi a cikin likkafani, ya sa hannunsa shi da kansa ma ya sa shi a cikin kabari. Amma wannan zai amfani Abdullahi ibn Ubay ibn Salul? Ba zai amfane shi komai ba. Shi yasa a lahira za su zo lokacin da za su ga muminai maza da mata, nuruhum yasa baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su yana gudana gaban su da bayan su. A lokacin za su riƙa kiran muminai, yunadunahum alam nakum ma'akum, ba tare muke ba a duniya, duk komai tare muke yi, mu kwana tare, mu tashi tare, mu ci mu sha tare, yanzu kuma shikenan sai ku zama kun zama daban. To shi da sai su ce bala, eh duk a taron muke a duniya, walakinnakum fatantum anfusakum wartabasstum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullahi wa gharrakum billahi al-gharur. Yace eh tare muke, sai dai ko a duniya kun fitini kanku, kun jefa kanku cikin fitintunu, wa tarabbastum, kun riƙa yi wa mu'minai daku, kuna jiran ku ga wani sharri ya auka musu, har kullun ƙoƙari kuka yi tayi ku ga cewa kun jawo wa mu'minai wani tashin hankali da bala'i da rashin kwanciyar hankali. Wartabtum, kuma kun riƙa shakkar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa na Alqur'ani da abin da yake faɗa na gaskiya, kun riƙa jin sa amma sauraro na shakka. Wa gharratkumul amani, gurace gurace sun ruɗe ku, kuna gurace guracen abin da kuke zato cewa abin nan da kuke kai zai amfane ku, wannan munafici da kuke ko a lahira ma za ku yi wa Allah munafici irin wannan. Hatta ja amrullahi, har al'amarin Allah ya zo, wa gharrakum billahi al-gharur, kuma mai yawan rudarwa shi da shedan ya ruɗe ku. Saboda haka a lahira ma za su zo a cakuɗe kamar yadda suke abin nan, kafin Allah ta'ala ya sanya shamaki wa fadriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-'adhab yunadunahum alam nakum ma'akum ila akhir al-aya. A lokacin Allah ta'ala ya sanya shamaki, ayi katanga tsakaninsu da muminai, wa hila bainahum wa bain ma yashtahun, a raba su da abin da suke sha'awa.
Saboda haka in aka zo sujjada, lokacin da Ubangiji Ta'ala Rabbul Izzati zai bayyana da zatin sa gaban muminai da munafukai, muminai su faɗi su yi sujjada, munafukai a lokacin su kasa samun yin sujjada, gangar jikinsu ta zama ƙashi guda. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanar da shi sashen wasu munafukai, ba duka ba. Allah ya sanar da shi sashen wani munafukai, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya masa wasu munafukai guda 14 waɗanda aka samu labarin cewa sun haɗu sun yi mitin yadda za su gama da Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin dare. Suka ce idan ya fito akan taguwarsa, firgita taguwar, in suka firgita ta suka razana ta, ta fita a guje, sai ta kayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su huta da shi. To sai Allah ta'ala ya sanar da shi al'amarinsu, shi kuma ya sanar da Huzaifa sunayensu ɗaya bayan ɗaya, su 14. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san su, kuma ya sanar da wasu daga cikin abin nan, daga cikin sahabbai. Da haka koda ba a san su ba, to amma alamominsu suna bayyana. Akan samun alamominsu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce walau nasha'u la araynakahum fala ta'rifannahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahnil qawli wallahu ya'lamu a'malakum. Allah ta'ala yake cewa da mun ga dama da sai mu nuna maka su, mu sanar da su, mu sanar da kai su da sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Amma fala ta'rifannahum bisimahum, amma fala araftahum bisimahum, kuma da ka san su da alamominsu. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawli, zaka iya gane su yadda su suke kakkarya magana. Akwai su da iya wato kakkarya magana da wato har hada magana, da suna magana sai ka rantse da Allah ba wanda ya kai su gaskiya. Wallahu ya'lamu a'malakum, amma Allah ya san ayyukan ku duka. Mafi shahara su daman shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shine kamar shugaba da yafi kowa shahara a wancan lokaci, saboda irin yadda yake ganin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kawo masa kancale a cikin harkar shugabancinsa. Zaid ibn Arqam ya je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa shaida, kuma Alqur'ani ya tabbatar da abin da Zaid ibn Arqam ya faɗa. Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, idan aka ce da su kada ku yi barna a bayan ƙasa, qalu inna ma nahnu muslihun, sai su ce mu fa masu gyara ne. Ala innahum humul mufsiduna, ku saurara lalle su ne mabarnata, walakin la yash'uruna, amma ba sa jin haka a jikinsu. Wa idza qila lahum, idan aka ce musu, wato idan mai nasiha ya faɗa musu, ba a faɗi kowa zai faɗa musu ba, zai iya yiwa waɗanda suka san su cikin ‘yan uwansu, tunda sauran sahabbai ba lalle ne su gane munafukai ba, tunda ba kowa ne yake wato shakuwa da munafiki ba, amma akwai ‘yan uwansu na jiki, akwai wanda suke ‘yan uwansu ne na kusa na jini, don haka suna kwana da su, su tashi da suna hulɗa da su, don haka za su iya gane wani abu da tattare da su na munafici, har su riƙa yi musu nasiha, nasihar da ta ƙunshi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Suka fara da annahi anil munkar, la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a cikin ƙasa, kada ku yi barna a cikin ƙasa. Al fasadu fil ardi shine al fasadu bil kufri wal ma'siyah, ta hanyar yada kafirci da saban Allah a doron ƙasa. Domin duk wanda yayi barna, duk wanda yake yada kafirci da saban Allah a doron ƙasa, barna yake yi, kuma barna ce wacce ba za ta tsaya a kansa shi kadai ba, za ta shafi dukkan wani wanda yake rayuwa a doron ƙasa. A barnar waɗannan mutane ba tana taƙaita ne a kansu ba, za ta shafi har ma waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, domin abin da suke ƙullawa in ya faru to ba zai tsaya a kansu su kaɗai ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya sifanta munafiki, wa idza sa'a tawalla wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Idan ya yi tafiya a cikin ƙasa, sa'a fil ardi, idan ya juya baya sai ya shiga cikin ƙasa. Wa idza sa'a wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha, don yayi tabarna a cikin ƙasa, wa yuhlika al hartha wan nasl, ya kashi ya lalata shuke-shuke, ya lalata zurriya, mata da yara. Allah ce wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son mabarnata. Saboda haka in ya tashi barnarsa ba za ta takaita akan karan kansa shi kadai ba, a'a, barnarsa za ta shafi kowa da kowa.
Ba ma wai kawai za ta shafi ɗan adam ba, hatta dabbobi ma sai ta shafe su, sai ta shafi dabbobi, sai ta shafi shuke-shuke ma. Shi ne Allah ta'ala ce zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Barna ta fito karara fil barri wal bahr, gata a cikin teku, gata akan tudu a waje, saboda abinda hannayen mutane suka tsoro wuta, saboda abinda mutane suka jawo. Haka idan mabarnaci yana barnarsa kuma aka taka masa birki, to in aka zo barna in ta zo, wato sakamakon barnar zai shafi kowa da kowa ne. Shi yasa Allah ta'ala yake faɗa dangane da mutanen Fir'auna, wa laqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. Abinda mutanen Fir'auna, abinda Fir'auna yayi da shi da mutanensa, sai ya ja Allah ta'ala ya jefa wa ƙasar fari gaba ɗaya. Aka jefa wa ƙasar fari gaba ɗaya da mace-mace. Saboda me? Saboda abinda yayi, saboda abinda suka tsoruta na laifuffuka. Don haka shi ma munafiki barnarsa ba za ta tsaya a kansa shi kadai ba, za ta shafi dukkan wani wanda yake rayuwa tare da shi. Shi yasa Allah ta'ala ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi. Al ardi ana nufin ƙasa gaba ɗaya, a ko ina inda duk wannan saban naku zai je, to wannan barna din za ta je. Shi yasa Ibnu Jarir at-Tabari yake cewa fa ahlun nifaqi mufsiduna fil ard, munafikai masu barna ne a doron ƙasa, bi ma'siyatin fiha rabbahum, saboda a doron ƙasa suke saba wa ubangijinsu, wa rukubihim fiha ma nahahum an rukubihim, suna aikata abinda Allah ta'ala ya hana su aikatawa, wa tadyi'ihim fara'idahu, suna kuma tozarta dukkan wata farilla da Allah ta'ala ya shar'anta, wa shakkihim fi dinillahi alladhi la yaqbalu min ahadin amalun, la yuqbalu min ahadin amalun illa bitasdiq bihi. Sannan da yadda suke shakka dangane da addinin Allah, addinin Allah da Allah ta'ala baya karɓar aikin kowa sai ya gaskata da wannan addinin, wal iqani bi haqiqatihi, ya tabbatar da cewa abinda Allah ta'ala ya aiko annabi gaskiya ne. Wa kadhibihim almu'minina bi da'awahum ghayra ma hum alayhi, da yadda suke wa mu'minai ƙarya, suna da'awar abinda ba shine haƙiƙanin abinda yake zuciyarsu ba. Sannan suna tsaye akan shakka da kokonto, sannan kuma suna taimakawa maƙaryata waɗanda suka ƙaryata Allah da manzansa da littattafansa, suna taimaka musu wajen yadda za su murƙushe masoya Allah, idza wajadu ila zalika sabila, duk sanda suka samu hanyar yin hakan. Fa zalika ifsadul munafiqina fil ardi, yace wannan shine barnar da munafikai suke a doron ƙasa, wa hum yahsabuna annahum bi fi'lihim zalika muslihuna fiha, amma a tsammanin su su wai gyara suke yi. To wani gyara ne irin wannan? Wani gyara ne ta hanyar ƙaryata Allah, ta hanyar ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta hanyar ya barna, ta hanyar haifar da fitintunu a cikin al'umma, ta hanyar ƙoƙarin yadda za a kawo tashe-tashen hankula a cikin al'umma? Wani irin gyara ne a nan? To amma har kullun shi wanda yake barna baya fitowa ya ce mutane barna nake yi. In aka tuntube shi zai ce yayi ne da niyyar gyara, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa game da su, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Ai mu ba komai muka nufa da wannan abin da muke na munafici ba illa ihsanan, muna so ne mu kyautata, saboda haka mu masu gyarawa ne, mu shi yasa muka shiga tsakaninku da abokan faɗanku, muna tare da ku, muna tare da su, dan mu riƙa gyara zamantakewar. Alhalin kuma ba haka bane. In sun shigo cikin ku su ce amanna, in sun shiga cikin waɗancan kuma su riƙa ziga su, su riƙa nuna musu cewa waɗannan mutanen da kuke gani kamar wasu wanda za su iya kare kansu, ba abin da za su iya yi na kare kansu, don haka ya kamata ku tashi ku ɗau mataki a kansu. Don haka su riƙa ziga waɗanda suke makiya musulmi yadda za su hamɓarar da musulmi ko su cutar da su. To amma kuma in aka zo sai su ce mu inna ma nahnu, har da ma ƙarfafa maganar da kawo zamirul fasli da gina jumlar akan abin nan jumla ismiya, inna ma nahnu muslihuna, mu masu gyara ne, mu masu abin nan masu gyara ne. Haka a kowane zamani, a kowane lokaci, a kowane guri, idan aka samu irin wannan abin da suke ta ƙoƙarin su nuna, su abin da suke yi gyara suke yi ba ɓanna suke yi ba. Allah ya mayar musu da martani nan take, ya ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Ala ala littanbihi, dan a jawo hankali. Kuma wannan kalmar ala din ta jan hankali dan a nuna cewa wannan hukunci ya kamata kowa ya san shi. Don haka aka kawo harafin da zai jawo hankalin kowa da kowa ya saurari abin da za a faɗa. Sannan aka ce inna, inna littaukid, inna lalle, hum su, hum, aka sake maimaita kalmar hum wanda ake cewa zamirul fasli, kamar a nuna cewa yadda suke cewa su Kawai masu gyara ne, wato babu wani abu na barna a cikin aikinsu. Allah ta'ala ya ce to kuwa babu wasu mabarnata ma sai su. Cewa innahum humul mufsiduna, su ne kawai ma mabarnatan. Wato in ma ana neman mabarnata ka aje ko ina, su ne kawai mabarnata, ba wanda barnarsa ta kai barnarsu. Don haka aka takaita barnan ma a cikinsu su kadai. Allah ce walakin la yash'urun, sai dai ba sa ji a jikinsu cewa su barna suke, saboda wautarsu da lalacewar kwakwalwarsu da lalacewar tunaninsu. Allah ta'ala ya mana gamdakatar. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.